Sauraro, a barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah da muke tattaunawa da ita kamar yadda aka saba. Kuma alhamdulillah dai shiri ya tafi, domin dai ga mu mun karkare da kashi na 8, a yanzu kuma za mu shiga kashi na 9. Kuma idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun ji yadda wannan baiwar Allah bayan ko an samar mata da wancan aiki abubuwa suke ta tasowa. To mun ji yadda a cikin labarin 'yan uwanta, wato 'yan uba kenan, suka taso da tunanin cewar sai ta bar wannan gida fa, wanda ita wannan baiwar Allah ta gaya musu ɓangarori da take, wato ita wannan baiwar Allah da ɗakinta da kuma abubuwan da take gudanarwa a wannan gida. Ta gaya mana daga bisani wan mahaifinta ya zo, shi ma ya ga gidan, kuma ya yaba da yadda wannan baiwar Allah take riƙe da ita wannan baiwar Allah, ya kuma ce babu abin da ke damunta. Wanda a ƙarshe kuma mun ji yadda kakarta ta je wato wannan gida na mahaifinta da abubuwan da suka biyo baya, domin dai ta ce ita bata san me aka je aka faɗa ba, sai ya kasance ita wannan kaka ta kira ta da abin da ta sani da abin da bata sani ba, a duka dai ta haɗa, wato ta yi mata faɗa a kai, wanda kuma daga bisani su ma wancan gida, wato gidan mahaifinta kenan, su wa'innan 'yan uba sun kira ta sun kuma gaya mata irin abubuwan da kakar tata ta faɗa. Ta ce to a nan ne dai ta gaza gane cewar ina ne gizo yake saƙar, a duba da maganganun da aka ce ta faɗa, ta san bata faɗi wasu ba, amma dai wato kuma abin yana can yana yawo. Wanda a ƙarshe mun tsaya a gurin da ta yi mana maganar bayan ta dawo ta ci gaba da aiki wannan gida dai a ƙarshe ma ta daina yin aiki, tunda har ƙoƙari aka yi ta ci gaba da karatu, duk da an je tambayo takardun an ce ba sa nan. A nan muka tsaya gurin da take ba mu labarin yanayin yadda a wannan gida ake ba ta cikakkiyar kulawa. Kuma a wancan gida 'yan uba suka kira ta suka ce wai ta zo ga wasu abubuwa da suke faruwa. Bayan kuma ta je suka ɗauke ta suka kai ta wani gida. Ta kuma tsaya mana a gurin da ta ce su biyu ne, sai ta ji ana maganar suwa za ta ai wacce ce za ta fara shiga, a inda aka nuna wata aka ce ita ce za ta fara shiga, wanda bata san dai me yake faruwa ba. Mun tsaya a nan a shirin da ya gabata, wato shiri na 8 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 9. Ku kasance da Mu'az Musa Ibrahim a ɓangaren wato wannan labari na wannan baiwar Allah, wato matashiya a 'yar fari. Baiwar Allah, barkanki da safiya.
Yauwa, barka ka dai.
To mun tsaya a gurin da kika ce bayan wancan kira da 'yan uwa, wato na gidan mahaifinki kenan, 'yan uba za a ce a Hausance, suka kira ki sun ce miki akwai wani abin da ke faruwa, kuma kin je kin ce ke baki ga abin ba. A ƙarshe sun ja ki kuma sun tafi da ke wani waje, kawai ke kin ce abin da kika ji ana cewar da wa za a fara ne. Me ya faru ne a wannan gida? Ba dai gidan yankan kai bare ko?
A'a.
To.
Kawai mun je, ita waccan ta fito, sai aka ce in shiga nema. To da na shiga sai matar ta ce in kwanta. Na ce in kwanta kamar ya? Sai ta ce duba ki zan yi.
To.
Na ce ki duba na haihuwa na tashi yi ne kam?
Aka ce ki kwanta.
Na ce mata ni kam ba zan kwanta ba tunda dai ba haihuwa na tashi yi ba. Ta ce in yi haƙuri in kwanta, matsala ce da ke an ce kaza kaza. Na ce ni fa ba zan kwanta ba.
To wace matsala?
Ni ina na sanan mata.
To.
Tunda su suka kira ta suka gaya mata. Sai na Haka dai sai na ce mata to shikenan. Tana fara duba ni sai na yi sauri na miƙe.
Kin kwantan kenan.
Eh, na ce mata ba ki da imani. Wai sai ta fara girgiza kai, wai sai cewa ta wai ki gaya min gaskiya, daga ni sai ke, kin ga yanzu kafin mu je wajen su. Mutane nawa kika taɓa sani?
Kamar maza?
Yauwa.
Subhanallah.
Sai na ce mata ban gane mutane nawa na taɓa sani ba. Na ce mata ni tun tsawon rayuwata, tun da na fara mallakar hankalin kaina ma. Na ce ni babu wanda ya taɓa wai cewa ko ya yi min wani abu ko na je na kai kaina. To a sannan sai kawai ma ni baƙin ciki ya sa ni sai na fara kuka.
A wajenta?
Eh, sai na fito wajen
Su kuma suna can suna jira.
Sai na fito wajen su, sai suke cewa me aka yi, lafiya? Wai sai ta gaya musu ai sai dai ku yi haƙuri na wannan yarinya kamar ta san maza.
To, take gaya musu?
Eh, ni kuma na ji abin ya daɗa duka na kamar wacce aka buga min guduma a kaina. Na ce mata haramun ni ka nai. Kawai ma sai na ce ni da muka fito na ce na yi gida, to ba fa gida ni na yi ba.
Kika rabu da su ma?
Eh, sai na yi gidan wannan.
Amma ita da ta gaya musu haka, me suka gaya miki su kuma?
Ca suka yi wai wani wai za a rubuta min magani in dinga sha.
To ke kin taɓa gaya musu ba ki da lafiya ne?
To ni ina ma, ni fa tun da wannan abubuwan ya faru tsakanina da su na koma rayuwata ne kaɗai.
Ya zama ba kya zuwa?
Ba na zuwa ko ina, lambobin wayarsu ma duk na bi na goggoge su, ta ƙannen mamata kawai na bari. Su ma ɗin dalili a hakan nake kiransu a waya sa'i da lokaci. Muna gaisawa da su. Sai gidan wannan su ƙawarta 'yar unguwar nan tamu.
Kafin ta rasu?
A'a, ba ita ba, ai na yi wata ƙawa.
To.
Sai nake gaya mata, sai na je na samu mamarsu, sai ta ce min wance lafiya kike kuka? Na ce mata wallahi kin ji kin ji me ya faru. Tana shara.
Kike gaya mata?
Eh, a sannan shara take, ta yi sauri ta wullar da tsintsiya, sai ta ja ni falon ta haka. Sai ta ce ki yi haƙuri. Wallahi wance ni na yarda da tarbiyyarki. Ni na san ba haka ba ne, sharri suke bin ki da shi, amma ki bar wa Allah. Sai na ce in kan haka 'yan uba suke, kina ganin rikicin da yake ta faruwa tsakanina da su. Ta ce eh, haka za ki yi haƙuri. Na ce mata ina wance? Ta ce yanzun nan ta tafi lecture.
Eh, ita ƙawarki ɗin.
Eh, suna da lecture ƙarfe 10 ne a sannan.
Na safe.
Eh.
Tunda da safe dama aka yi abin, da safe kika je.
Da safe ne. To bata dawo ba sai wajen ma ina kiranta, to suna da kamar biyu ne haka, da ta safe da ta irin haka in rana ta ɗaga wajen 12. Sai na kirawo ta ina kuka, hankalinta sai ya tashi. Lafiya me ya faru? Na gaya mata, sai ta ce na ma haƙura da jin wannan lecture ɗin, ba zan ma tsaya ba, kawai bara in fito.
Ta fito.
Ta taho. Ta zo ta tarar da ni ina kuka, ta zubo mana abinci wai in ci. Na ce mata in ci fa, ke kin san sharrin kuwa zina kuwa? Na ce mata kamar fa ana zargina da zuwa ina aikata wani abu ne daban. Sai ta ce ke dai ki ci. Da muka gama ci, muka je wajen wata 'yar uwarsu da babba ce haka. Sai ta ce muka gaya mata.
Ita jami'ar lafiya ce?
Eh, sosai ma kan gaskiya. Sai ta ce ai macen da aka sani ma da bambanci da budurwa. Sai na ce mata kamar ya? Ta ce a yanayin tafiyarki, ku yara ne ba ku fuskanta ba. Kawai sharri dai suke son yi miki. Ta dai dinga yi min abubuwa haka irin nasu dai na manya haka.
Na likitoci.
Yauwa, kuma da manyan ce.
Ke miki gwaje-gwaje ne?
Ta yi min gaskiya. Ta ce sharri ake miki.
Duk wannan abin da suka faɗa ba haka ba ne.
Ba haka ba ne ba.
Da ita wancan likitan, to ita wancan kin ji labarin likita ce dama ta gaske?
To ni ina zan sani tunda su suka samu a bar su.
Ba ki san ta ba?
Ban san ta ba, ni ban ma taɓa ganin ta ba sai a rana.
Ita kuma wancan ta rarrashe ki?
Eh, ta duba ta ce ke in kina tantama ma gobe ki zo, bayan ni zan haɗa ki da wata.
A asibitin su?
Eh, sai na ce mata a'a, tunda aka yi wannan, ita kuma wannan ƙawar tawa abin sai ya ɓata mata da Gaskiya ta ɗauki damuwa ta ta ɗora wa kanta.
Ya dake ta abin.
Tunda a sannan waccan ƙawar ta ta rasu.
Allah sarki.
To, sai bayan mun zo haka muna zaune sai ta ce kai ba zai yiwu a ƙyale maganan nan haka ba. Taso mu tafi. Na ce ina? Ta ce gidan yayan mahaifinki za mu je. Muka je gidan yayan mahaifina. Da muka je ni Muka ba ma yana Allah sarki 'yarsa tana ma jaririya wanka.
Babbar 'yarsa.
A'a, ba babbar 'yarsa ba ce ba, ina gama 'yarsa ce ta kusan biyar zan ce ko ta nawa.
Eh, tana ma jaririya wanka a gidan.
Ta huɗu ce ma ni ko ta biyar, na dai manta. Sai ta go wankan, sai ta yi sauri ta ƙara sa yarinyar komai bata shafa 'yan nan ba. Ta saɓa ta a bayanta.
To.
Ta ce taso mu tafi, ki kai ni gidan likita. Sai na muka raka ta gidan. Sai ta je ta same.
Can likitan inda kuka je gidan farko da su wa'incan 'yan uba suka kai.
Sai ta ce mu fita, sai muka fita.
Ita wace ta ce ku fita?
Ita wannan 'yar wan babanmu.
A lokacin ta girma sosai.
Kai, babba ce fa.
To, ai dai To, 'yarta ce?
Ga ɗan ma tana mata wanka. Eh, ina gani dai 'yarta ce tunda ni ba fiye shiga cikin su ne ba.
Eh.
To, sai ta zo ni.
Aka ce ku fita.
Eh, muka fita da ni da wannan ƙawar ta da ta raka ni. Sai ta ce mata, ki gaya min tsakani da Allah, me kika sani akan gwajin da kika yi wa wance? Sai ta yi shiru. Ta ce kin san me kika ja yarinyar nan kuwa? Ta ce ki ji tsoron Allah, in kina taƙamar biki haifi ɗa ba, an haifa miki a dangi. Ta dai mata haka sai muka shigo, ta ce kuma shi ɗa na kowa ne, yau ko da
Kun shigo kun same ta tana yi.
Yau ko da halin da kika zarge ta da shi kika gaya 'yan uwanta take yi. To
Ai 'yan uwan ta ba wataƙila dama kamar an shirya abin ne da cewar ga abin da za a ce idan aka zo ko?
To ina ga sai ta ce a tunanina ke ba za ki dinga buɗe irin wannan abun ba. Ki dinga rufa mutum asiri, ni fa a ta fahimtar fa da na yi. Sai ta ce ai ita da ta sani ma abin zai zama haka da ba ta karɓi wannan aikin ba. Sai ta fara kame kame. Ita matar ta ce oho, ni dai na gaya miki shi ɗa na kowa ne, kuma ɗa baka san wanda zai ji ƙanka ba, sai ka haifi naka ma bai ji ƙanka ba wani can ya ji ƙanka.
Gaskiya ne.
Ta ce ku tashi mu tafi. Muna cikin tafiya sai ita wannan ƙawar ta sai ta ce in maza maza in kira gidanmu. Dan za su iya zuwa su ɓata ni a gaban mamarmu. Kar in bari mai gadi ya shiga. To sanda na kira ashe ma su har sun riga sun je.
Sun ma je can gidan inda kike aiki a da. Ma'ana dai gidanku.
Sai
Sun ma je don su shaida mata?
Eh, wai ga abin da yake faruwa. Ita kuma sai ta buɗe baki a sannan sai ta ce ni ina tare da wance ba ta zuwa ko ina. Wance ma aike ma ita ba fita take yi ba, balantana in ce ta fita. Ta dai gaya musu sai ta nuna ita ma kamar ba ta yadda ba. A sannan kafin in zo akwai dama 'yar yayarta ta zo wajenmu. Babbar 'yarta sai ta kira ƙanwarta, eh.
Ita mama.
Sai ta kira ƙanwarta, likita ce. Sai ta ce mata wance, ta ce na'am. Kin ji ƴan uwan wance me suke tuhumar wance da shi? Sai ta ce menene? Ta ce kin ji kin ji. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita dai wance yaushe za ta huta? Ko da yaushe da an gama nan Sai wannan ya ce, ta ce gaskiya wance tana da haƙuri.
Daga an ce wannan sai wancan.
Sai ta ce wallahi wance yarinyar babu ruwanta, ita da tsoron maza ma take ji, in an yi sallama da ita ma ba ta son zuwa. Haka dai muna zaune abin sai ya ɓata min rai. Su kuma da suka taho.
To a lokacin ke baki riga kin dawo ba ai ko?
Ban dawo ba, ita wannan ƙawata ita abin fa ita ni aka yi wa, sai na ga mata ma fi ni shiga damuwa don wallahi kuka ta dinga yi sosai. Da farko ita ma ta ɗau abin kamar da wasa, sai daga baya ita ma abin ya fara taɓa ta, ta dinga kuka.
To amma can gidan wan babanki da kika je ba ku haɗu da shi ba ko bai ji labari ba daga baya?
Baya nan a sannan, amma 'ya'yansa wannan 'yar tasa da ta koma. Ni kiransa ta yi a waya ne na dai manta.
Ta gaya masa.
Ta gaya mai, sai ya bugo babur ɗinsa sai ya ba inda ya sauka sai gidan su wannan waɗanda muke 'yan uban. A sannan shi da nasiha ya je mata.
Ya je musu.
Eh. Sai ta yi wane ne ya ɗauki wance ya kai ta wajen wance har aka ce ta yi kaza. Sai ta fara mai rashin kunya, sai ta yi mai ai ta aikata ne shi yasa ta damu. Sai ta ce yarinya ta bi ta addabi kowa kaza kaza, kowa bayan ta yake bi.
Wanda ma suke haka da shi ɗin wan mahaifi ne wanda bai kamata ma a yi wannan maganganun da shi ba.
Sosai ma, ai a tunanina ni wan mahaifinta ai kamar mahaifin.
Sosai kuwa. A'a kamar ya ai shine ma mahaifin, shine fa maɗaurin aure.
Eh, shine maɗaurin aurenta.
Shine ai.
Ƙarshe dai shi wannan bawan Allahn wan mahaifinki ya yi ta rigimar ya gama ya tafi.
Eh, 'ya'yansa ya gaggaya musu ga abin da yake faruwa da wance kaza kaza. 'Ya'yan duk sai suka ji su ma ba daɗi, kamar sai suka shiga ma ni faɗan ma sai na ma.
Su ma suka shiga ɓangaren ki.
Faɗan, eh. To haka dai ana ta tafiya, ana ta tafiya, ita kuma wannan ƙawar tawa abin yana cin ta a rai. Faɗi take, "Wance ki yi ƙarar su." Ina ce mata a'a, ni kam ba zan yi ba kam. In dai kam zan yi ƙaran su kamar na yi ƙaran babana ne. Sai ta ce ai ke matsalar ki kenan, haƙurinki ne yasa ake cutar ki. Ta ce ki duba abin da aka ce kin yi a baya, ga abin da ya faffaru fa. Ta ce ni wallahi in ni ce ma wallahi ba zan yi wannan haƙurin ba, tuni an san yacce
Me yake faruwa. Wato ma'ana dai ba za ta haƙura ba, ƙila sai ta ɗauki mataki.
Inda ita ce ba. Sai ta ce ke haƙurinki ya yi yawa, ni ban san sanda kika zama mai sanyi a rayuwarki ba. Na ce mata kawai ai babu komai. Shi kuma yayan mahaifina wannan maganar da ta gaya mai sai abin ya masa ciwo da shi da 'ya'yansa. Sai ranar na je garin mamarmu.
Ainihin mahaifiyarki wacce ta haife ki.
Yawwa. To lokacin kaka ne. Kakan ma gaskiya ta fara ja baya sosai.
Haka.
Da ke in mamana za ta tafi tana siyan siyarurruka haka. Su magi, su gishiri, kaya dai haka. Kayan ɗanɗano nan ma dai tana siya ta kai musu tsaraba, su ƴan kunnaye haka. To sai na a tasha sai na tsaya na siyi zarbar omo guda shida.
Haka.
Na ƙara. To bayan na ƙara siyan wa'innan, kuɗin dawowa ma ba ni da shi. Dama niyyata sai zan taho sai in yi waya a gida a tura min. To muna zaune haka wata rana bayan na je garin ne sai ƙanwar mahaifiyata wajen ƙarfe 6 na safe sai ta kira ni. To ni a sannan wayata ta mutu. To inda za mu kai cajin yana da nisa gaskiya. Don tafiya ce tafiyayya daga wani gari a je wani gari. Sai shi kuma wayarsa akwai caji. Sai na ce bara in sa layina a wayarka saboda mamarmu kar ta kira ni, da ke tun da na je kullum sai mun yi waya da ita, ta ce ba matsala, in ce mata babu. To haka dai muna zaune muna bacci ma nake yi a sannan. Sai ta kira ni sai ya ce ke an kirawo ki.
Ita ƙanwar mahaifiyarki ce ta kira ki?
Eh, sai na ce wace ce ta kira? Sai ya ce a'a, ku ne 'yan boko, ni ban san me aka rubuta ba. Sai na ce ɗaga ka sa a hands free. Sai na ɗaga sai ta ce min sai kuma kika je gari kaza. Sai na bi ta da mm. Ta gama maganganunta ta kashe. Kawai ni kuma jin zafin haka sai na ce bara in tashi ma a yau zan bar garin nan.
Ba ma ki niyyan barin garin ba a lokacin?
Ba a sannan a gida sati 2 na tambaya aka bani.
Amma sai kika baro garin?
Na ce zan bar garin, ina ta haɗa kayana, shi kuma sai ya ga haka da ke waya a hands free take, ya ji me ta ce ita waccan. Sai yayi sauri ya je ya kira mamarsu. Ita kuma mamarsu ta je nemo min abin karyawa da safe haka. To haka muna zaune dai ina ta harhaɗa kayana da inda na sauka zan je in haɗa, sai ta zo ta same ni ta ce wance me yake faruwa? Wane ya ce min yayanki ya ce min ga abin da yake faruwa. Na ce mai i kawai gida zan tafi. Sai take ce min ba za ki tafi ba wallahi. Nake ce mata ni kawai ki ƙyale ni in tafi. Sai na kira gidanmu na karɓi wayarsa, sai na ce wa mama. Na ce mama yau zan dawo. Ta ce yau za ki dawo ko sati fa biki ba. Na ce mata mm. Ta ce me ya faru? Na ce mata kawai yau zan dawo. Sai yayanmu sai ta kira ni babbar ta gidanmu.
Ta gidanku inda kike?
Eh. Sai take ce min wance me ya faru? Sai na ce mata don Allah ni in kina da kuɗi ki turo min kuɗin mota. Yau zan dawo. Kawai sai na sa kuka, sai ta ce ki yi shiru zan turo miki. Sai ta turo min 4,000 a sannan ta ce ki tsaya a hanya ki siya abin da zaki ci tunda safiya ce. Sai na ce mata a'a. Na sai na ci komai a hanya ba, ni ban iya tafiya ina cin abu a hanya ba. Sai ta ce to shi kenan. Sai ita kuma waccan matar sai ta hana ni tafiya a sannan. Ta ce Allah ba zan tafi ba. A sannan akwai wani ɗan uwansu Sai ta ce in je wajensa za ta raka ni, sai ta raka ni wajensa, sai ta gaya mai abin da yake faruwa. Sai ta ce ko ni shaida ce yanzu yarinyar ta kira baka ji maganar da ta faɗa mata ba. Sai ce a matsayinta ai ita wa'innan yaran kamar iyaye ne a wajenta tunda ƙannen babarta ne. Sai ce insha Allah zan je garin saboda haka wannan matsala. Sai ya shirya ya zo, ban ma san ya zo ba. Sai da aka yi haka. To abubuwan suna ta faruwa haka sai Eh, sanadiyar ne ma da na san ya ma zo ɗin.
Marasa daɗi.
Tunda ni har gobe muna waya da shi bai taɓa ce min ya zo garin nan wai akan matsalar ba. Kawai dai zai ce min ya wajen wancan, in ce mai lafiya, komai yanzu lafiya, in ce mai komai lafiya. To sai wannan ita 'yar wan babanmu sai ta ce in shirya mu sa rana za ta je ni ta raka ni gidan kakarmu kam.
Haka.
Na ce mata to. Muka sa ranar Alhamis muka shirya sai muka je. Da muka je bata gane ta ba ma a sannan, sai na ce mata 'yar gidan wane ce. Sai ta ce oh to shikenan. Sai ta ce na zo ne wance ta baki haƙuri. Sai kakanmu wai sai za ta fara kuka. Sai 'yarta ta ce ba sai kin yi kuka ba, kar ki zubar da hawayenki. Haka dai haka dai suna ta dai magana, sai ta ce wallahi ni na san ko ta faɗi wani abun, wani abun ƙara mata aka yi. Amma ki yi haƙuri, hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Sai ƙanwar babanmu ta buɗe baki sai ca ta yi wani hannun ma ai da kanka kake kai kuɗi kasuwa asibiti a cire maka. Sai ta ce a'a naka fa sai naka komai lalacewarsa. Sai ta ce shi kenan dai. Haka dai ta ce ki ba ta haƙuri dai haka. Sai na ce ki yi haƙuri. Insha Allah kuskure ne kuma ba zai ƙara faruwa ba. Sai ta ce to shi kenan. Muka yi sallama dan a sannan ma zan wuce wani waje. Mama ta aike ni kuma za mu haɗu da ita a sannan. Za ta shigo wajen unguwar tamu.
Haka. To amma gidan da kike aiki ko gidan da kika dawo tunda kin zama 'yar gida, baki tunani na wasu sana'o'in da da a baya kike yi ki dawo da sunan ki rinƙa yi a gidan ba?
Duk ban yi ba. Ita dama makaranta ta so in yi, to haka babu.
Kuma wataƙila wancan cece-kucen da yake faruwa yana ɗaya daga cikin abin da ya hana karatun ma.
Eh to sai ai a sannan ma abin ya yi yawa, sai damuwan nan tana damuna yau da gobe. In ina tsaye sai in ji jiri yana niyyar ya faɗar da ni haka. Don akwai lokacin ma da bana son ganin kowa a kusa da ni. Bana son ganin mutane. Wayata ma na ɗauki sim ɗina na karya shi.
To me yasa?
Kawai bana son ganin kowa a sannan, ko gidanmu inda nake bana son a mun magana, bana son ganin kowa. Saboda tsabar damuwar haka, ita kuma mama hankalinta sai ya tashi. Ta ga ga halin da na fara shiga duk dai akan haka. To haka dai haka dai dole dole ina so bana so a haka dai tana sa a sannan wani malami muna yin hadda. Yana zuwa har gida muyi hadda a wajensa. Sai ya zo take gaya mai, sai ya bani wasu haka dai da addu'o'i haka da rubutu, sai ya ce damuwa ce ta yi mata yawa.
Ya ce?
Eh. Sai ya ce amma ta rinƙa cire damuwa a tattare da ita. Ta ce in sha Allah kan za ta daina. To haka dai haka dai muna tafiya. Sai na ce mata ni fa mama ga yanayin da nake ji a jikina. Ta ce wani yanayi? Na ce mata kin ga ɓarin jikina na hagu. Yana idan ina juwar ɓarin jikina na hagu nauyi yake min kamar kiyasai haka suna bi na. Gashi cikin kaina kuma har idona zan dinga ganin kamar in ya tashi abun bana gani sosai.
Haka.
Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kenan. Na ce menene? Ta ce ki je asibiti. Sai muka je asibiti, sai na yi wa matar bayani. Sai ta tambaye ni shekarar ki nawa? Na ce gashi nan a jikin katin. Sai ta gani, sai ta ce to zan je in gwada, zan je in haɗa ki da wanda ki je ma nan ba sai ma na fita ba. Ki tambaya ina ne inda ake gwajin BP haka. Sai na ce mata to shi kenan. Ina zaune ma sai na ga wani malamin ma haka, sai shi ya kula da ni, sai ya ce min wance, na ce mai na'am, ina wuni ina gajiya. Ya ce asibiti kika zo, wa kika kawo? Na ce wallahi kaina na kawo.
Sai ya ce yanzu sai kin bi layin nan. Na ce mai wallahi to ya za a yi? Sai ya yi dariya, sai ya ce taso.
Shi yana aiki ne a asibitin?
Shi yana aiki, amma shi yana da wani asibiti ya buɗe private haka, shi ne yake gaya min. Sai yake ce min to taso mu tafi, sai ya shiga wajen tunda mace ce take yi. Sai ya ce don Allah ga wata, ki sauri ki auna min ita, ki duba min ita. Sai ta ce to shi kenan. Sai ta tambaye ni, ta yi min gwajin, ta kuma yi, ta kuma yi. Sai ta ce wani yanayi kike ji? Sai na ce mata ni idan ya tashi ɓarin jikina na hagu yana rinjayar dama.
Haka.
Kuma gashi jiri nake ji, in dai ba zama ne ba, in a tsaye ne kamar faɗuwa ma nake yi, zan faɗi. Sai ta ce kin taɓa faɗuwa? Na ce in ya fara min zama nake. Sai ta ce bayan nan fa? Na ce mata sai ɓarin kaina na hagu shi kuma za ki ji saitin kaina na tsaye kamar wajen ƙwaƙwalwa ta haka, kamar tafasa ake yi a gurin. Kuma idona haka sai ya ganinsa ya ɗauke a sannan.
Haka.
Sai ta ce tabɗijan, kina da uwar miji?
Ita ma likitan ta faɗa?
Eh.
Ita ta ɗauka ma kamar ko kina da aure ke.
Eh, tambayar ta ta farko ta ce kina da uwan miji? Na ce mata ban da ita. Kina da miji? Na ce mata ban. A farko ta ce kina da uwan miji? Na ce babu. Kishiya fa? Na ce babu. Na ce kin ga auren ma ni ban taɓa yi ba.
Kika ce mata?
Eh, ballantana in samu. Ta ce ke kuwa me ya ja miki wannan? Sai ta mashiru, sai ta ce bara dai in ƙara gwadawa ko dai ni ce ban yi daidai ba. Ko idona ne bai gani ba. Sai ta kuma yi. Wannan dai wanda ya rako ni sai ta fita sai ta nemo shi, sai ta ce don Allah taya ni, abin da na gani daidai ne kuwa? Sai ya ce menene? Ta ce ka gwada min ita. Sai ya ce ba na hannunki. Sai na bashi, sai ya gwada ni, sai ya kuma gwada. Sai ya kuma gwada, still tambayar da ta yi min shi ma sai ta ce ai duk ta ce ba ta da komai. Sai ya ce to ke kan me ya ja miki wannan ciwon? Ya ce kin san hawan jininki, hawan jini ne fa da ke. Na ce hawan jini? Na ce haba dai.
Kamar wannan tunani ɗin da kike yi da sauransu da sa damuwa.
Yauwa, shi ya haifar da wannan matsalar ba. Sai yake ce min gaskiya ciwon naki ya yi nisa a shekarunki. Ya ce kin ga duk ran da kika yi wasa kika faɗi paralysis ce fa za ta kama ki.
Subhanallah.
Na ce kai.
Wato mutuwar ɓari ɗa.
Ɓarin jiki ba.
Ɓarin jiki, eh.
Sai na ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce ki daina sa damuwa a ranki, shekara a ce ma 20. Sai kawai na sa kuka. Sai ya ce me yake faruwa? Sai na ce mamar mu ce kawai ta rasu. Iya haka kawai na gaya mai. Ya ce to kin ji inda matsalar ta fara. Ya ce to ke kin ma san uwar taki, ni ban san ma ɗaya daga cikinsu ba.
Ya ce miki?
Ya ce ban san mahaifiyata, ban san mahaifina.
To a ƙarshe sun baki shawarwari?
Sun bani shawarwari, an rubuta min magunguna. To da na koma na siya magani, da na sha shi, maimakon ni ciwon a sannan ya ragu, sai na ji ma kamar ƙaruwa yake yi. To akwai dakto ɗin gidanmu, sai na ɗaga waya sai na kirawo shi. Sai na ce mai wane kana gida? Ya ce eh. Sai na je da katin da komai na duk abin da dai na yi sai na gaya masa. Sai ya gani, sai ya miƙe ya ce ke aure kike so?
Ya ce miki?
Kuma na ce mai aure kuma ana zaune ƙalau. Ya ce to in ba aure kike so ba me kike so kika sa damuwa haka, wannan ciwo naki ya waƙa? Ya ce hawan jini fa. Ya ce in kika zama naƙasasshiya ba mai kwasa ki yarinya. Irin haka yana tsokana ta haka. Sai mama da ta tashi sai ya je ya same ta, sai ya ce Hajiya, ta ce na'am. Ya ce me yake damun wance? Ta ce wallahi bana ce maka ba. Amma akwai wasu matsaltsalu da suke faruwa Eh, ta sa abin a ranta.
tsakaninta da 'yan uwanta.
Sai ya ce to gaskiya ta yi ƙoƙari ta cire. Sai ya ce to ai yanzu ma ya fi sauƙi. Da mutane ma ba ta son ta ga mutane. Ta koma rayuwar ɗaki. Ya ce kamar ya? Ta ce ita ba ma ta so ta ga kowa a kusa da ita. Sai ya ce tabɗijan, ciwon nata kan ya kai ciwo.
Haka.
To haka muna zaune muna zaune, damuwar abin haka. To ita wannan ƙawar tawa da ta ji ga halin da nake ciki, sai hankalinta ita ma sai ya tashi. Sai ta dinga faɗa, ta ce ki zauna baƙin cikin wasu can ya kashe ki. Ba su suka yi asara ba, ke kika yi asara, su rayuwarsu ma za su buɗe su ci gaba da yi. To haka dai muna zaune muna zaune. To a sannan maganin in ciwon ya tashi ne nake amfani da shi ne gaskiya, ba sai wai
Ba kafin ciwon ba, irin yadda aka sa miki ki sha ƙila da safe, ki sha da daddare, ba haka kike masa
Ni ba haka nake mai ba gaskiya, sai na fara jin yanayin ciwo na ya tashi, kuma baya tashi sai irin haka an bin abu ko ya dame ni na sa shi a raina.
A lokacin za ki sha?
Eh, to sannan zan sha. Ni kaina na san ranar ba zan wuni lafiya ba. In dai ba na maganin na sha ba, sai na ce kai, tun da ƙananan shekaruna a maida ni wata ƴar ƙwaya ma. Sai na ce ni na daina sha ma kwata-kwata, duk abin da ma zai faru ya faru, ni gara ma in mutum ma in huta.
To mutum ya so ya mutu da kansa?
Wala a sannan sai mama take cewa ba ki da hankali ne shi ya saka kike cewa kanki mutuwa, to in kika mutu ƙannen ki fa? Na ce akwai Allah, kuma ga 'yan uwan mamata nan suna gurin su, babu komai. To akwai wata tana shigowa wajena, sai ta ga muna mutunci da ita, sai ina mata kitso haka. Sai wata gida wata amarya sai ta ga kitson kanta, sai ta ce, "Wance, dan Allah wa yake miki kitso?" Sai ta ce wala wata ce a nan. Ta ce za ta iya zuwa ta yi min? Sai ta ce gaskiya ba zan ce za ta zo ba, amma zan tambaye miki ita. To sai ta zo ta tambaye ni, sai na ce kai, gaskiya mamar mu ba za ta bar ni in fita ba. Sai ta ce to shikenan, sai ta ce bara ta je ta same ta, tana tambayar ta sai ta ce to shikenan.
Ki je ki mata.
Ki je ki mata. Haka har muka saba da matar. Ina zuwa haka. Sai wata rana ina zaune, ita ma still ƴan uwanta haka. Tana zaune ita ma tana tuttuna irin abubuwan da suka faru haka tsakaninta da ƴan uwanta. Ke ma kin fuskanta? Na ce ni a'a. Farko na nuna mata ni ba komai. Ta ce to ke me za ki fuskanta ma, gidanku yacce ake gatan taki. Ki ga fa yayyenki yacce suke miki.
Nan gidan da kike?
Eh. Na ce eh. Sai dai da ta buɗe min cikin ta, ni ma sai na gaya mata nawa.
Cewar ga abin da yake faruwa.
Na ce ni a sannan ma na ce mata ni kin ga yanzu ma ba wata cikakkiyar lafiya na cika ba. A yanzu na ce kar ki gani wata mai ƙiba haka.
Eh, ki ɗauka cewar normal nake.
Na ce bacci ne ni yake sa ni ƙiba. Na ce ina fara tunani yanzu gara in je in sha magani kawai bacci ya kwashe ni.